الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أولا وآخرا، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أفضل الأمة ذكرا، صلى عليه الله خير صلاته وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تبيض وجوه المؤمنين نورا. وبعد، اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabar, 4 ga watan Jimada Al'ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 18, idan shaidan bai mantar da ni ba, ga watan 11 shekara 2023 miladiya in sahal khabar. A wannan masallaci mai albarka na Juma'a da yake a nan Area 10, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatu a cikin littafinmu mai albarka Umdatul Ahkam. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi hadisi na 50, wanda wa'innan hadisai da za mu karanta suna da alaƙa da wato makaruhatus sala, wasu abubuwa wa'inda makaruhi ne mutum ya aikata su a cikin sallah. Malam ya ce, babun fi shay'in min makaruhatis sala, babi da zai yi bayani akan wani sashe ko wani abu daga cikin abubuwan da aka kyamata a cikin sallah. Al-makruhu inda al-usuliyin. Idan aka ce al-makruhu a wajen malaman usulul fiqhi, shine huwa ma yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu. Shine duk abin da wanda ya bar shi, wanda bai aikata shi ba, za a ba shi lada, za a ba shi sakamako, amma wanda ya aikata kuma ba za a yi mishi uquba ba. Wannan shine makaruhi. Kenan ba kamar yadda Hausawa suke cewa ba, makaruhi shine yin ka banza wai barin ka banza. A'a, makaruhi shine abin da idan baka aikata ba to lada za a baka, wanda ya aikata kuwa ba za a yi mishi uquba ba. Kenan barin shine ibada, ba aikatawar ba. Wa makaruhatus salati ashiya'un takhillu bi kamaliha wa la tabtuluha. Idan aka ce makaruhatus sala, wasu abubuwa ne waɗanda suke rage wa sallah kamala, suke rage ladar sallah, amma ba su ɓata sallah kai tsaye, ba su ɓata ta gaba ɗaya. Wa hiya kathiratun, irin wa'innan abubuwa suna da yawa. ذكر المؤلف منها ما يتضمنه هذان الحديثان. Amma shi mawallafin wannan littafi, wato Abdulghani Al-Maqdisi, ya ambaci hadisai guda biyu, ko ya ambaci wani abu na abin da wannan hadisai guda biyu da za mu karanta suka kunsa. Al-hadithul khamsun, hadithi na 50, an Aisha radiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا أقيمت الصلاة وحضر العشاء فابدأوا بالعشاء Wa an ibn Umar nahwa, ko wa an ibn Umar nahwu. Aisha, Allah ta'ala ya yarda da ita, take cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idza uqimatis salatu, idan aka tsayar da sallah, idan aka tayar da iqama, ma'ana an riga lokacin sallah ya shiga, kuma ma ƙila har wato ainihin an tsayar da sallah ɗin, wa hadara al'asha'u, to amma kuma sai ga abincin dare, shine al'asha, abincin da ake ci na dare, sai gashi ya zo. Fabda'u bil asha, to a wannan lokaci duk da lokacin sallah yayi, ku dakatar da sallah ɗin, ku fara da abincin dare, ku fara cin abincin daren. Sai malam yake cewa al-ma'ana al-ijmaliyu, ko da yake daga ɗan Umar kuma an karɓo makamancin wannan hadisi, ma'ana shi ma Abdullahi ɗan Umar an ruwaito makamancin wannan hadisi daga wajensa. To a nan wato malam ya ce dunkulalliyar ma'ana ta wannan hadisi shine wato yutlabu fi salati al-khushu'u wal khudu'u wa hudurul qalbi. A cikin sallah abinda ake nema a wajen mai yin sallah ko masallaci shine al-khushu'u, wato khushu'i, nutsuwa, wal khudu'u, da kuma kaskantar da kai, wa hudurul qalbi, da kuma halarto da zuciya a tattara ta waje ɗaya. Li'anna dhalika huwa ruhus sala, domin khushu'i da nutsuwa da tattara hankali waje ɗaya shine rai na sallah, shine ruhin sallah. Wa bihasabi wujudi hadha al-ma'na yakunu tamamu as-salati aw naqsiha. Kuma da wannan ne cikar sallah ke samuwa ko kuma tawayarta. Ma'ana ba yadda kai sallah ba ne kawai ake kula da shi. Sallah tana da ɓangarora guda biyu. Akwai ɓangarora na ayyukan zahiri, akwai kuma ɓangarora na ayyukan baɗini, shine zuciya. Ta iya yiwa kana yin sallah wato properly, in a proper way, in accordance with the Islamic prophet teachings, amma kuma zuciyarka ba nan take ba, to an samu matsala. Idan kuma zuciyarka tana tattare da sallah amma kuma baka iya ruku'u ba, baka iya sujuda ba, baka iya zaman tahiya ba, baka iya tsayuwar sallah ba, baka iya karatu ba a cikin sallah, to nan ma kuma an samu matsala. Don haka dole abubuwa biyu ne. Fa idza uqimatis salatu wat ta'amu aw ash-sharabu hadirin. Idan ya kasance an tsayar da sallah kuma ga abinci a halarce, lokacin da za a tsayar da sallah din ko za a tada iqama ga abinci yana jira ko wani abin sha, fayanbagil bada'atu bil akli wash-shurb. To a nan ya dace a fara da abinci ko abin sha hatta tankasira wato nahmatul musalli, dan ya kasance a sha'awar ɗan adam ta abinci ya kasance an karya ta. Wala ya ta'allaqu dhihnuhu bihi, tunaninsa ba zai ratayu ga abincin ba. Wa kai la yansarifu qalbuhu, wa kai la yansarifa qalbuhu 'anil khushu'i alladhi huwa lubbu as-salati, hadha ma lam yadiq alayhi al-waqt. Kuma dankar zuciyarsa ta bar khushu'i, an gane, zuciyarsa ta rabu da khushu'i a cikin sallah, wanda shine lubbu, wato shine asalin abin da ake so na sallah din. Wato lubbu shay shine haƙiƙanin abu, wanda shine abin da ake nufi.
Kamar yadda wani malami yake cewa taharraitu lubbal qawli fihi fala tara bihi dhalika at-takrar fil asli tuwila wa zidtu wa jannaftu min al-lafz kullama sayuhimu anna ash-shaykh qad khalafa al-mala. Kamar yanzu idan aka ce an bare kwai, to lubbuhu shine wannan abin da yake ciki mai yellow din, gwaiduwa ko me ake cewa da Hausa ko da makamancin wannan, to shine lubbuhu. To ma'ana sallah khushu'i da kaskantar da kai ga Allah da rusuna wa Ubangiji da tattara hankali shine babban abin da ake so a wajen sallah sama da komai. To wannan in dai lokaci ba zai fita ba, to an fi son ku tsaya ku ci abinci ko ku sha abin sha. Amma fa in daqa, idan lokaci yayi kunci, fa hina idin yuqaddamu as-salatu fi waqtiha ala kulli shay, sai a gabatar da sallah a lokacinta akan komai. Li'anna al-mustahabba, domin duk abin da yake mustahabbi, la yuzahimul wajiba, to ba zai iya jayayya da abin da yake wajibi ba. Ma'ana yin sallah cikin lokaci wajibi ne, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. To shi kuma cin abinci din a kenan a fahimtar malam, a fahimtar sa ba wajibi ba ne. Ma yu'khadhu min alhadith, to me za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis salatu wa hadara al-asha'u fabda'u bil asha. Idan lokacin sallah yayi kuma ga abinci a halarce, to a nan ku fara da wannan abinci na dare, shine al'asha. Al'isha'u sallar dare, al'asha'u abincin da ake ci da daddare. To malam ya ce daga cikin darussa, abu na farko, anna at-ta'ama wash-sharaba idza hadara waqta salati, da abinci da abun sha idan suka zama ready, suka zama an zo da su a lokacin sallah, ma'ana ga su an kammala abincin, an kammala hada abun sha din kuma a lokacin sallah, ƙuddima alaiha, to sai a gabatar da su biyu din akan sallah, a fara cin abinci ko a fara shan abin sha. Ma lam yadik waqatuha, ma damar lokacin sallah din bai yi kunci ba ta yadda in aka ce za a ci abincin lokacin ta zai fita. Fatuqaddamu ala ayyati halin, to a nan idan lokacin zai fita, to za a gabatar da sallah a kowane irin yanayi. Abu na biyu, zahirul hadisi, zahirin wannan hadisi, sawa'un akana muhtajan lit-ta'ami aw ghayra muhtaj. In dai ka kalli zahirin gundarin hadisin, to a yana nuna cewa ko kana buƙatar abincin ko baka buƙata, in dai ga abinci, misali baka jin yunwa amma kuma an gama kammala abinci, ga kuma lokacin sallah yayi, to in dai za a kalli zahirin hadisin, to za ka tsaya ka fara gabatar da cin abincin, za ka fara gabatar da shan abin sha, ko da kana da buƙata ko da baka da buƙata. Lakin malam ya ce sai dai fa qayyadahu kathirun min al-ulama'i bil haja, da yawa malamai suka ce a'a, wannan hadisi yana da alaƙa da wanda yake da buƙatuwa zuwa ga abincin, wanda yake da buƙatuwa zuwa ga abun sha. Kenan wanda baya jin yunwa, yana ƙoshe, sai aka kawo abinci kuma ga lokacin sallah, to me ya haɗa shi da abinci tunda baya jin yunwa? Suka ce akhdhan min al-illa, sun yi wannan fahimta ne saboda sun lura da illa, menene yasa aka ce yan an zo da abinci kuma lokacin sallah yayi a fara cin abinci, dan kar tunanin abincin ya hana maka khushu'i, ya hana maka nutsuwa a cikin sallah, ka riƙa sauri kana roshin, ko kuma koda baka yi sauri ba amma dai hankalinka yana ina, yana ga abinci. Ko kuma misali ka zo masallaci an kammala maka abinci kana jin yunwa, amma kuma gashi kana jin ana tayar da iƙama, ka zo masallaci liman na karatu kana jin haushinsa, ko ba haka ba? Eh, kana ganin cewa ya takura maka.
Kai baka kiya karanta qul huwallahu ba, shi kuma liman bai san gaibi ba, bai san kana jin yunwa ba. To a irin wannan yanayin sai ka tsaya gida ka ci abincinka. Kar ka damu da cewa gashi can fa ana tayar da iqama. A'a, fiqihu a nan shine tsaya gida ka ɗebi abinci a karamakallahu. Idan ka nutsu to sai ka zo, in ka samu sai ka sallata, in ko baka samu ba ka yi sallar ka a gida ma in ka ga dama baka laifi ba, kana da uzuri karɓaɓɓe. An gane ko? To amma idan misali an kammala abinci a gidanka kuma sai ya kasance kana jin yunwa, a sorry, ya kasance baka jin yunwa, to a lokacin me zai sa kuma ka ce dole sai ka za ka ci abinci? Shine malam yake cewa akhadan min al-illa. Sun ce abin yana da alaka da wanda yake buƙatar abinci, saboda lura da me yasa aka ce kar a gabatar da sallah dan a lokacin, saboda yunwa ake tunanin akwai ta, allati fahimuha min maqsad shar'i ko ash-shari'i, wadda suka fahimta daga manufa ta mai shar'antawa. Ma'ana me manufar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ku gabatar da abinci shine dan kar ku rasa khushu'i, kar ku rasa nutsuwa a cikin sallah. To kuma wannan shine ra'ayin da gaskiya yafi ƙarfi. Abu na uku, anna hudur at-ta'ami lil muhtaji ilayhi udhrun fi tarkil jama'a. Ashe kawo abinci, abinci ya kasance an kammala shi kuma gashi an kawo shi, ko kuma mutumin da yake buƙatarsa yake buƙatar abincin, ga abincin yana gani, to wannan uzuri ne na ba sai ya zo jam'i ba. Uzuri ne na me? Ba sai ya zo ya halarci sallar jam'i ba. Ala alla yaj'ala waqta at-ta'ami huwa waqta as-salati da'iman wa 'adatan mustamirra. Mala ya ce amma da sharaɗin kar ya sa lokacin cin abinci ya zama consistently koyaushe, ko ya zama permanently koyaushe lokacin da za a yi sallah shine lokacin cin abincin shi. An gane? A irin abu ne wanda ya faru once in a while haka, kana jin yunwa, ga abinci an kammala, kuma kawai sai ka ji an kira sallah ko ka ji za a tayar da iƙama, sai ka tsaya ka ci abincinka. Amma kuma ba za ka mai da wannan ya zama al'adarka ba, ya zama ɗabi'arka. To in dai ba ya zama ɗabi'a ba, kana da uzuri, ba dole sai ka zo jam'i ba. Ka tsaya ka ci abinci ka samu nutsuwa. Idan lokacin da ka kammala cin abinci ba a kammala sallah ba, ka zo. In an kammala sai ka yi sallar ka a gida. Idan kila kana da mata ko kana da iyali, sai a yi alwala, a yi kila tare ma, a yi jam'i da yara, ko ba haka ba? Idan kuma matarka ɗaya kuma ta yi tafiya, to dama an ce wai mai mata ɗaya wa aminin gwauro, haka ake cewa ko? Honorable, haka ne ko? Gaskiya dai masu mata ɗaya muna tausaya muku. To kaga samun kayi dariya. Na? Honorable, ka bani certificate ne cikin masu mata ɗaya? To ka sani ko na ƙara? To kaga sai a yi jam'i misali a cikin gida. Idan ba dai babu kowa, za ka iya yin sallar ka gaskiya, kuma kana da uzuri. To kaga shi kuma tuzuru da ma ba maganar jam'i ake ba ko? Shi wannan kama ai sallar shi ma da ma ladarta ba cikakkiya ba ce kamar ta wanda yake da iyali. Kwarai ciyama, ƙwarai kuwa. Kwarai. Abu na huɗu, annal khushu'a wa tarka ash-shawagil matlubun fi salati liyahdura al-qalba lil munaja. Ashe khushu'i, nutsuwa da tattara hankali a cikin sallah, da barin duk abin da zai shagaltar da kai daga nutsuwa a cikin sallah, abin da ake nema ne a cikin sallah. Domin ana son ka tattara zuciyarka da tunaninka da hankalinka, domin ka sani fa za ka gana ne da sarkin sarakuna, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu lokacin da misali, just typical example, inda a ce Mr. President zai baka appointment, lokacin da kake magana da shugaban ƙasa, da Allah kana tunanin wani abu? Ka tattara hankalinka a lokacin, ba komai ba ne zai sa a lokacin tunaninka ya je wani waje, domin ka san kana ganawa da wa?
Mr. President. Na'am? Yawa, yana tunanin wane da wane. To amma kaga fa Allah Maɗaukakin sarki shi ne kake ganawa da shi. To kuma ya za a ce kana sallah kana ganawa da Allah, amma ko ba Allah kake tunani ba? Kawai dai kana ɗora kanka a saman kafir kai sujuda, ka ɗago daga sujuda kai ruku'u, amma dai zuciyarka ba ta tare da Allah kwata-kwata. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ƙara ma a ce ba ta tare da shugaban ƙasa. Dan shi shugaban ƙasa ba dole ba ne ya gane ma zuciyarka ba ta tare da shi. Ta iya waƙilan mitin ne ake yi, ba kai kake magana ba a lokacin. Kana can kana tunanin wani abu. Amma shi Ubangiji kar yake kallon ka, ya sani. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Da haka yan uwa, ana son mutum ya tattara tunaninsa da hankalinsa a lokacin da yake sallah. To kaga wannan uzuri ne, kuma wannan shine fahimtar addini. Dan haka ba koyaushe ba ne tsanantawa take zama ita ce daidai. Yanzu wani sai ya ga cewa idan yana jin yunwa, ga abinci an kammala, ga kuma sallah an kira, to sai ya tunanin cewa zuwa masallacin nan yana cikin tsananin jin yunwa shine tsoron Allah. Wayo, ashe rashin sani ne, ko ba gane ba. Shi tunaninsa zuwa ya halarci jam'i a lokacin shine mai, shine bajinta, shine jarumta, shine tsoron Allah. Amma ko ba shi ba ne. Sai fa idan yana da tabbacin duk da yana jin yunwa zai yi sallar nan ba tare da tunanin wani abinci ko damuwa ba. Wanda kuma kaga wannan nadir ne, sai dai a samu irin few in number haka, exceptional mutane ne wanda za a ce suna jin yunwa, ga abinci suna gani an kammala, ko ba su tunanin abinci. To don haka da yawa akwai abin da kana tunanin shi ne tsoron Allah kuma ba shi ba ne. Allah ta'ala ka datar da mu. Shi yasa dole mutum yana da buƙatar ya rinka koyon ilimi na addini, ko dai ya rinka zuwa makaranta, ko ya rinka zuwa inda ake karatuttuka, ko ya rinka tambaya. Dan in ba haka ba sai abin da shi a fahimtarsa shine daidai, kuma wallahi ba shi ba ne daidai. Ya wahala kuma ba lada. Dan yanzu inda a ce za a kira sallah din, shi a tunaninsa zuwa ya jam'i shine daidai, sai ya baro abinci, ya zo ana sallah yana tunanin abinci. To wanda ya tsaya gida ya ɗebi abinci sai da ya ji ya ƙyat, da ya kammala sannan ya tashi ya sallah cikin nutsuwa, ya fi shi lada, ya fi shi falala. Allah ka datar da mu. الحديث 51، حديثي na 51. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: لا صلاة بحضرة الطعام ولا وهو يدافعه الأخبثان. Haka kuma al'imam Muslim shi ma ya fitar da hadithi daga Sayyidatuna Aisha, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ƙara yarda da ita. Ta ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam ya ƙul, na ji manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, yana cewa, la salata bi hadarati ta'am, babu sallah idan dai ga abinci an kawo, babu sallah idan dai abinci ya zama ready, babu sallah idan dai an kammala abinci. Wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, haka kuma babu sallah yayin da mutum yake jin fitsari ko yake jin bayan gida kuma sun matse shi, irin jin da zai takura shi, da a lokacin kuma babu maganan sallah. Malamai na musulunci sun yi saɓani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah, in kai sallar ta yi ko ba ta yi ba? Kana jin yunwa, ga abinci an kammala ko an kawo maka, ga ladan yana kiran sallah ko yana tayar da iƙama, sai ka bar abinci sai ka zo ka yi sallah, sallar ta yi ko ba ta yi ba? Kaji muna da mun samu mufti Menk kenan ko? Chairman ya ba da fatawa, ya ce ta yi kai tsaye. Chairman, ta yi kai tsaye, magana ɗaya?
Ai ba wai kai tsaye ba, ta yi amma kila tana
Tana da tawaya ko? Na. To sannan kuma mutum ne yana jin matsuwa, yana jin fitsari ko yana jin kaza, amma kuma sai ya zo ya yi sallah yana matsewa da sauran. Sallarsa ta yi ko ba ta yi ba, shine abin da malam zai gaya mana. Na'am, malam ya ce ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani akan wannan matsala. Mutumin da ya yi sallah yana jin yunwa alhalin ga abinci, sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Mutumin da ya yi sallah yana jin mutsuwa sosai kuma yana jin fitsari ya matse shi ko bayan gida ya matse shi, kuma ya zo ya yi sallah alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu sallah a wannan lokacin, kar a yi. Sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Akhadha bi zahiril hadithi adh-dhahiriyatu wa shaykhul islam Ibn Taymiyyah. Malaman zahiriya su Ibn Hazmin da wasu daga cikinsu da kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, Allah ya masa rahama, wanda aka haifa a shekara ta 661, ya rasu a shekara ta 728. Su kam suka ce sallah ba ta yi ba, ko kayi ma ba ta yi ba, ka wahalar da kanka. Matarka ta kammala abinci sai ka ji ladan na ta da ya kama, kana jin yunwa, kawai sai ka ce mata bari ka je kai sallah ka dawo. Suka ce ko ka yi sallah ka yi aikin banza, ba ta yi ba. Me dalilin ku? Manzon Allah cewa yi la salata, babu sallah. To waye ce kai? Waye saka shugaban yan takawa? Eh, ko ba haka ba? Waye saka? Ko da yake wani ba takawa ba ce, gani yake bari je kawai ya je ya yi ta ya huta. Falam yusahhihu salata ma'a wujudi ta'am, suka ce a tafau sallah bata inganta ba ma damar akwai abinci kuma ma damar kana jin yunwa. Wala ma'a mudafa'ati ahadi al-akhbathain, haka kuma idan ya kasance fitsari ko bayan gida ya matse ka, yana tunkudar juna, ma'ana kana riƙe shi yana so ya fito kana riƙewa, suka ce babu sallah. Wa'addu as-salata batilatan, suka ƙirga wannan sallah a cikin sallolin da suke batattu, suka ce ai sallah sallah ce batila, fa salatuhu batilatun, sallar sa batacciya ce. Illa anna shaykh al-islam lam yusahiha ma'a al-hajati ila at-ta'am. To sai dai shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyya dan bambancin sa da zahiriya shine, su zahiriya suka ce wato lam yusahiha ma alhajati ila ta'am, shi bai inganta sallah ba ma damar kana da buƙatuwa zuwa ga abinci. Kenan in baka buƙatar abincin, a fatawarsa sallar ta yi. An kammala abinci, ga abinci an kawo, amma baka buƙatarsa, baka jin yunwa. To Shekul Islam ya ce wato sallar ka ta yi, amma ma damar kuma kana jin yunwa, to sallar ba ta yi ba. Shine illa anna Shekul Islam, sai dai shi Shekul Islam Ibn Taymiyya lam yusahiha, bai inganta sallah ba ma alhajati ila ta'am, ga wanda yake da bukatuwa zuwa ga abinci. Wa zahiriyatu, amma bambancin shi da zahiriya, su zahiriya shaddu, wato sun yi shuzuri, shine sun saba wa ra'ayin galibin malamai. Falam yusahhihuha mutlaqan, su suka ce ko baka jin yunwa sai ka ci abinci. Don haka ko kana buƙata ko baka buƙata, in dai kai sallah a lokacin da aka kammala abinci, to sallar ka bata yi ba. Da haka su a fahimta su sai dai ka ɗan yi dabara, ko da ka ci kaman cokali 5 ne, to sannan sai ka je kai sallah. Me dalilin kuma? Manzon Allah cewa ya babu sallah, bai ma sa sharaɗin kana jin yunwa ko baka ji ba. To amma wannan shuzuzi ne, wato ra'ayi ne wanda ya saba wa ra'ayin da shine ra'ayin jumhurin malamai, kuma ra'ayin da za a ce kila shi yafi zama daidai. Amma shi Shekul Islam sai ya ce sallar ta yi ko da ka yi sallah ga abinci in dai baka bukatarsa, amma in kana buƙata to sallar ba ta yi ba. Mun gane bambancin su?
Wa dhahaba jumhuru al-ulama'i ila sihhati salati ma'a karahatiha ala hadhihi al-hal. Amma jumhurin malamai su suka ce a'a, idan kai sallah alhalin kana jin yunwa kuma ga abinci an kawo ko an kammala, to sallar ta yi, amma ka aikata makaruhi, ka yi abin da ba shi ake so ba. Kenan sallar taka tana da tawaya, tana da naƙasu, amma dai za a karɓa haka. Ka yi sallah alhalin kana jin matsuwa misali, to suka ce za a iya karɓa, amma dai gaskiya ka aikata makaruhi, ba haka aka so ba. Wa qalu, suka ce inna nafya salati fi hadha alhadithi nafyun likamaliha la li sihhatiha. Kore sallah da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi a cikin wannan hadisi kore cikar sallah ne da kamalarta, ba kore ingancinta ba. Kenan manzo Allah yana nufin babu cikakkiyar sallah, shine ma'anar magana. Yayin da aka kawo abinci ko kuma yayin da mutum yake jin fitsari ya matse shi ko kuma bayan gida ya matse shi, kenan babu cikakkiyar sallah. Kamar irin hadithin nan ne, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba za ka ce ɗayanku ba mai imani ba ne, ba za ka ce ɗayanku ba zai zama mai imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Domin ai sau da yawa za ka ji ga abin da kana son shi amma baka son ɗan uwanka ya samu, sai a ce baka da imani. A'a, wannan nafiyun ne li kamalil iman. Kenan imanin ɗayanku ba zai cika ba ya kasance 100% yana da complete imani har sai ya so wa ɗan uwan shi irin abin da yake so wa kansa. To haka a nan la salata ma'ana nafiyun ne li kamalis salati, an kore inganci cikar sallah ba ingancinta ba. Sallah din it is valid amma kuma not complete. Ina fatar an fahimta. Yawwa. Daga cikin darussa da za mu fahimta a ƙarƙashin wannan hadisi, karahatu salati inda huduri at-ta'ami al-muhtaji ilayhi. Ashe makaruhi ne mutum yayi sallah yayin da aka kawo abinci, kuma abincin da ana da buƙatuwa zuwa gare shi. Wa fi hali mudafa'ati al-akhbathain, haka a lokacin da mutum yake jin fitsari ya matse shi ko bayan gida ya matse shi, malam yadhiq waqatu ko malam yadhiq alwaqt, ma damar lokacin bai yi kunci ba. Amma da za a ce saura minti 5 lokacin sallah ya fita, sai aka kawo abinci kuma kana jin yunwa, to a lokacin ka daure kai sallar shi yafi. Domin in baka daure kai sallah ba, to lokacin ta zai fita ta shiga laluri. In lokacin ta ya fita, galibin malamai sun ce kar ma ka wahalar da kanka kai, Allah baya so. In dai ba kana da uzuri ba karɓaɓɓe, misali barci ne ya rinjaye ka, lokacin da ka farka lokacin sallah ya fita, kana da uzuri. A'a, wato yanayi ne ka tsinci kanka na wani shugul, wani ka zama too committed, ko kuma ka samu business ya yi yawa, ko kuma ka samu shagaltuwa, wani abu ya ɗoke maka hankali, ka ma manta da sallah ɗin har sai da lokacin ta ya fita, to nan ma babu laifi. Da sauran irin wa'innan uzurrurruka ko kuma abin da ya kama da su. Amma ana zaman lafiya, lami lafiya, ba kai sallah ba har sai da lokacin ta ya fita, suka ce kar ma ka yi, Allah bai so. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Mafi yawan malamai suka ce ko kai Allah ba zai karɓa ba. To kar ka yi, to ya za a yi? Ba ka yi ta ba, kana da zunubi, kana da laifi. To ya za a yi ka goge wannan laifin? Suka ce ai ta ƙiyamun laili, ai ta azumin nafila, ai ta yawaita karanta alƙur'ani, a rage rowa, ai ta sadaka. Ko marowaci ne kai, dole kai sadaka a lokacin, don wai dai ka samu A yi me? Ka cike wannan giɓin, wannan gap ɗin. Kaga yanzu ka ƙi yin sallah ta minti 7 a cikin lokaci, to yanzu kuma ga ƙiyamun laili ta same ka. Wai ga azumin nafila ya same ka, ga sadakoki sun same ka, aiki ja kenan. Malaman da suka ce kuma za a iya yi gaskiya su ne ‘yan kaɗan, wanda suke ganin to ai Allah mai rahama ne, in ya ga dama ya karɓa, in ya ga dama ya ƙyale ka da kayan. Kuma a zahiri idan kai sallah bayan lokacinta ya fita ba tare da uzuri ba, sai Allah ya ƙi karɓa, adalci Allah ya maka. Ba kai saka ce Allah ya maka, Allah ya zalunce ka ba, ko Allah bai tausaya maka ba. Domin ai gashi misali idan ana exam, ana rubuta jarabawa, idan misali aka ce za a yi submitting 11 o'clock misali, kai sai ka riƙe naka sai 1 o'clock sai ka zo ka ce za ka yi submitting, za su karɓa? Ba za su karɓa ba. In ba su karɓa ba sai ka ce kai, wato supervisors ko invigilators ɗin nan ba su da mutunci, azzalumai ne, sun zalunce ni. Za ka faɗi haka? Kai ma ka san ba kai daidai ba. Idan misali jirgin ka zai tashi ƙarfe 2, kai sai ka je 4 o'clock, ka je ka ce a baka boarding pass, ba ma za ka samu ba. Za ka ce an zalunce ka? Domin jirgin ka 2 o'clock ne flight ɗinka. Ka san kana da flight 2 o'clock, ka ki zuwa sai 4 o'clock, kuma ka ce an zalunce ka, ba za ka faɗi haka ba. To haka kenan in Allah bai karɓi sallan ka ba, za ka ce ya maka zalunci ba. Dama kuma shi Ubangiji ta'ala hukuncinsa gaba ɗaya adalci. Fa hukumullahi husnun takammala, ko kuma wala nunazziluhu naran bal al-hukmu inda Allah wallahu adilun. Fa hukumullahi husnun qad takammala. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharram. Abu na biyu, anna hudural qalbi wal khushu'a matlubani fi salah. Ashe halarto da zuciya da khushu'i da tattara hankali waje ɗaya shine abin da ake nema a cikin sallah. Abu na uku, yambagi lil musalli ibada kulla ma wato yushgiluhu fi salatihi. Ashe abu ne mai kyau ƙwarai da gaske ga mai sallah ya nisanci duk abin da zai iya shagaltar da shi a cikin sallarsa, ko menene, duk abin da zai iya shagaltar da kai ya ɗauke maka hankali daga haƙiƙanin khushu'i da tattara hankali da tunawa da Ubangiji, to abin da ake so ka nisance shi. Abu na huɗu, annal hajata ila at-ta'ami aw ash-sharabi aw at-tabawwuli aw at-taghawwuti kullu ulaika udhrun fi tarki al-jum'ati wal jama'a. Ashe lokacin da kake da buƙatuwa zuwa ga abinci ko abin sha, ga kuma abincin ko ga abin sha ɗin, ko kuma kake jin fitsari ko kake jin bayan gida, duka wa'innan uzurrurruka ne da za su iya halatta maka ka ƙi zuwa juma'a, ka ƙi zuwa jam'i. Ko ranar juma'a ne, ka ƙyale liman can da mamusi sallar juma'ar su, kai ka za ka ci abinci kawai. Ba shi kenan ba, ai dai kat kenan ko? Dan wani zai ga cewa kai sallar juma'a ce fa, in ta wuce sai me? Sai wata juma'a. A'a, tsaya ka ci abincinka in dai kana da uzuri. Bi sharɗi Allah ya ja'ala awqatas salawati ko salati a mawa'ida lima dhukira ma huwa fi maqduril insani minha. Sai dai kar mutum ya saka wannan ya zama kuma permanent, kamar yadda muka ambata a baya. Abu na biyar, qala San'ani, al-imam San'ani ɗaya daga cikin manyan malamai ya ce, wa'alam, ka sani, anna hadha laysa fi babi taqdimi haqqi al-abdi ala haqqi Allah ta'ala. Wannan hadisai da bayanan da suke kunshe da shi na hukunce-hukunce ba za ka sa shi cikin babin gabatar da haƙƙin bawa akan haƙƙin Allah ba. Haka ake nufi ba. Irin yadda muke cewa ci na gaba da sallah. A ba wai haka ake nufi ba, shine zahirin magana ba, eh, amma ba haka ake nufi ba. Yake cewa bal huwa siyanatul li haqqil bari. Asali ma an shar'anta wannan ne dan a kare haƙƙin Allah.
Li'alla yadkhula fi ibadatihi biqalbin ghairi muqbilin ala munajatihi, dan kar ya kasance ya fara sallah da zuciyar da ba Allah take ganawa da shi ba, ba da Allah take ganawa ba, da abinci take ganawa. Ko kuma ya shiga yana ganawa da Ubangiji, amma kuma control ɗin da yake ƙoƙarin yi na fitsari ko bayan gida ya sa dole ya zama ya yi losing control, bai iya tattara hankalinsa a waje ɗaya ya fuskanci Ubangiji. To wannan ma shine dalili. Abu na shida, fassara ba'duhum al-khushu'a bi annahu majmu'un min al-khawf was-sukun. Abu na shida, fassara ba'duhum al-khushu'a, wani sashe na malamai sun fassara khushu'i cewa me ake nufi da khushu'i wanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani wajaje daban-daban, qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. To me ake nufi bi annahu, cewa shi khushu'i majmu'un min al-khawfi was-sukun, wato abu ne wanda yake tattara tsoron Allah da kuma nutsuwa. An gane, mutum ya samu nutsuwa sannan kuma ya samu mai tsoron Allah. Fa huwa ma'ana yaqumu fi nafsi yadhharu minhu sukunun fil a'dha'i yula'imu maqsud al ibada. Abu ne wanda ma'anarsa tana cikin zuciya, amma kuma a zahiri idan akwai khushu'i to physical ko apparental activities na sallah ma za su canza. Wanda yake tuna Allah, yake tunanin Ubangiji, misali yana sallah ya tattara hankalinsa, to za ka ga ruku'unsa ya cika, sujudarsa ta cika, komai nashi za ka ga yana yin sa cikin nutsuwa, domin yana tuna wanda yake ganawa da shi. Amma wanda zuciyarsa ba ta tattare da Allah, sai kaga cikin minti 2 ya buge sallar azhar, minti 3, minti 2 ya buge sallar magriba, sallar isha'i fa sujuda takwas, ruku'u huɗu, fatiha huɗu, ko dai subhanallahi ɗaya zai ce a cikin kowace sujuda da subhana rabbiyal azim a cikin kowane ruku'u, minti 2 malam haba. Idan kai mashi magana ya ce haba da Allah, sallah ga mai ƙarfi har wani aiki ne. Shi tunanin su sallar ma ƙarfi ake nuna mata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Domin baya ji a ransa cewa fa Allah yake me da Allah yake ganawa. Domin inda za a kawo surikinsa a ce ga takarda da bairo, in ya gama sallah ka bashi maki, ka bashi scores ɗinsa, ko ka bashi kai appraising ɗinsa, dan Allah ya zai yi sallar nan? Ko kuma a ce a office ɗinsa ne, ogansu, ba da kyalama maganar wai MD ko ED, head of department kawai, a ce gashi nan wurin in yi sallah ka sa cikin appraisal form ɗinsa, yaya zai yi sallar nan? Zai yi sallah mai kyau ko? Saboda yana son a cikin appraisal form ɗinsa ya game ya ga kila ya samu 80 plus ko ya samu kaza, kila ma ya samu 90 ko kaza. To dan Allah zai yi sallah cikin minti 2? Dan ya san dai cewa below kila 30 zai samu ko 40 ko kaza ko kaza. Su kaga ashe dole mutum ya halarto a ransa cewa da Allah nake ganawa. To idan ko da Allah nake ganawa, akwai buƙatar nutsuwa. Sannan ba zan tsaya yadda nake so ba, dole zan tsaya yadda ake so, kafafuwa na su kalli gabas, sannan kuma idan ɗora hannu ne in ɗora shi inda ya dace, komai dai in yi shi yadda ya dace, domin na san Allah yana gani na, domin almusalli yunaji rabbahu, mai yin sallah fa yana ganawa da mahaliccinsa. Shi ya sama a wani hadisi, alhadith al-qudusi, Allah ya ce na raba sallah tsakanina da bawana. In ya ce alhamdulillah rabbil alamin, dan ce hamadani abdi. Idan ya ce arrahmanir rahim, majadani abdi. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu ne arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, Allah zai ce as menene hamadani abdi, majadani, asna alayya abdi. In ya je wajen iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim, Allah zai ce wato sa'alani abdi wali abdi ma sa'ala. Haka fa ne. To ashe kaga dole ka san da wa kake ganawa idan kana sallah. Fa'idatun, ga wata fa'ida, wani sako mai muhimmanci. Qala al ulama'u, Malaman musulunci suka ce as-salatu munajatun lillahi ta'ala, ita fa sallah ganawa ne da Allah madaukakin sarki. Fa kaifa takunu ma'al ghafla? To ta ya sallah za ta zama cikin rabkana? Ta ya za ka yi sallah kana cikin rabkana, baka tunanin Allah din, baka da nutsuwa? Wa qad ajma'a al-ulama ala annahu laysa lil abdi illa ma aqala minha. Kuma malaman musulunci duka sun yi ijma'i cewa idan mutum ya zo ya yi sallah, bai da komai na ladar sallah sai abin da ya hankalta a cikin sallarsa. Kenan lokacin da ya fara sallah, idan minti na farko yana ta tunanin Allah, ko yana tuna wuta, ko yana tuna azabar kabari, ko yana tuna rahamar Allah, ko yana tuna wasu halittun Ubangiji da darussan da ke ciki, ko yana tuna irin ni'imar da Allah ya masa, to wannan minti ɗayan za a ba shi lada. Minti na biyu ya fara tunanin kasuwa, ya mamanta sallah yake, ya fara tunanin ofis, ya fara tunanin hajiya, ya fara tunanin mitin kaza. To lokacin fanan kuma za a ɗoke, za a daina rubuta lada. Sai kuma lokacin da hankalinsa ya sake dawowa, to sai a ci gaba da rubuta. Liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah madaukakin sarki, wa aqimis salata li dhikri, kuma ka tsayar da sallah domin tunani, domin ambato na, tunawa da ni. Allah ya ce saboda wannan ne ya ce a tsayar da sallah. Wa qaulihi, kuma saboda fadar Allah, wala takun minal ghafilin, kar ka zama cikin rabkanannu. Wa aqimis salata tarafay an-nahara wa zulafan min al-layli innal hasana, ba ita ba, waccan ta cikin suratul a'raf. Wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin, ko na makamancin wannan. Walima warada ko walima rawahu Abu Dawud. Malam ya ce kuma fa ga ƙarin dalili, saboda hadisin da al-Imam Abu Dawud as-Sijistani ya ruwaito, wan Nasa'i, da al-Imam an-Nasa'i, wa Ibn Hibban, da al-Imam Ibn Hibban, marfu'an, duka sun ruwaito wannan hadisi, kuma hadisi ne da aka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: innal abda, haƙiƙa tabbas bawa masallaci, la yusalli salata, yakan yi sallah, la yuktabu lahu ushruha wala sudusuha, amma ba za a rubuta mashi ɗaya saman goma na ladar sallar ba, kai ba ma za a rubuta masa ɗaya saman shida na sallah ba, na ladar sallah ba. Ladar a raba ta 10, bai samu ɗaya saman goma ba, bai samu ɗaya saman shida ba. An gane ko? Har zuwa ƙarshen hadisi, da yake hadisin dogo ne, har manzon Allah ya ce wani zai samu ɗaya saman goma, wani ɗaya saman tara, ɗaya saman takwas, ɗaya saman bakwai, ɗaya saman shida, ɗaya har a zo wanda zai samu ɗaya saman uku, wani ya samu ɗaya saman biyu, rabi. Kaga kenan wani kuma zai samu sama da haka. Don haka fassalatu, ita sallah, inna ma furidat li iqamati dhikrillah, ka sani in sani, an farlanta ta ne domin tsayar da ambatan Allah, tunawa da Allah madaukakin sarki. Fa in lam yakun fi qalbil musalli ta'zimun wa haibatun lahu, in ya kasance a zuciyar mai sallah babu girmama Allah, babu ganin haiba, kwarjini na Ubangiji, wanda wannan shi zai ba shi damar nutsuwa da kwantar da hankali da tattara tunani a waje ɗaya, to naqadat ko naqasat qimatu sala, to dole ne ƙimar sallah ta me ta ragu. Wa hudurul qalbi huwa tafrighuhu min kulli ma huwa mulabisul lahu. Abinda ake nufi da hudurul qalb, tattaro zuciya, shine mutum ya kakkaɓe zuciyar tasa, ya kakkaɓe tunaninsa, ya wanke tunaninsa daga dukkanin abin da zai zo ya cakuɗu da tunaninsa wanda zai hana shi tunawa da Allah. Don haka fa ya qatarinu id zalika al-ilm wal amal, lokacin dole ya haɗa ilimi da aiki a lokacin da yake sallah. Wala yajri al-fikru fi ghairihima, kada ya kasance tunaninsa yana can wajen wani abu wanda ba ilimi ba, shine tuna Allah Da abubuwan da suke da alaƙa da aiki na sallah. Wa ghaflatil qalbi fi salati anil munajati ma laha sababun illa al khawatir nashi'a min hubbi dunya. Mala ya ce wa ghaflatul qalbi fi salati, abin da ke sa gafala zuciyar mutum tarafkana a cikin sallah, ya kasance ba Allah yake tunani ba, ba wuta yake tunani ba, ba aljanna yake tunani ba, ba azabar kabari ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Anil munajati, ya kasance ya rabkana daga ganawar da yake da mahaliccinsa. A zahiri dai yana sallah, amma baya tunanin Allah, ba Allah yake tunani ba, ba aljanna ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Malaha sababun, ba abin da ke sabbaba wannan illa al-khawatirun nashi'a, face tunani daban-daban wanda yake samuwa an hubbi duniya, daga son duniya. Ba abin da zai sa kamanta da cewa masalla kake sai tunanin me? Tunanin duniya. Shi ya sami ahalari ko a nan ƙasa-ƙasa me yake cewa Abdurrahman al-Akhdari? Ai cewa yi fa'ida ataita salata, ko idan ka zo za ka yi sallah, ko fa'ida ataita ila salati fafrik qalbaka min ad-dunya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka, ka wanke zuciyarka daga barin duk abin da yake na duniya ko ita duniyar da abin da ke cikinta. Washtagil bi muraqabati maulaka alladhi ne tusalla li wajhihi ko tusalli li wajhihi, ka shagaltu da ganawa da Ubangijinka wanda shine kake sallah domin me? Domin sa. Da yawa zaka ga inda za mu zo mu yi sallah, a ce a rufe ƙofar masallaci, sai kowa ya faɗi surar da liman ya karanta a raka'a farko da raka'a ta biyu cikin surorin da kowa ya iya su. Misali a ce daga Sabbi down to Nasi, a ce ba wanda zai fita masallacin nan sai ka faɗa mana wace sura liman ya karanta bayan Fatiha a raka'a ta farko, wace sura liman ya karanta bayan Fatiha a raka'a ta biyu. To ina tabbatar mana da cewa 50% ba za su fita masallaci ba. Ko na ɗiba da yawa? 70 ko? 70 ba za su fita ba. To kuma fa ba wai daga mamu ba ne, wallahi wasu lokuta ka iya tambayar liman, "Liman, me ka karanta a raka'a ta farko?" Ya yi tunani. To dama ƙilba ta sana da juna biyu, yana tunanin ragon suna, ya taro match, ko ba haka ba? Ko kuma yana da wani tension a kansa, ko kuma kila mamu sun bar shi dama tan kawai iyakarsa ya sallah ya tafi. To kaga ba abun mamaki ba ne ba. To limami aka tada iqama ya kalli mutane, madadin ya juya ya kalli gabas, kawai irin ya ce ita dudu, ya ce Allahu akbar, yana kallon mutane. Kamar yanzu yadda nake ɗin nan misali, an gama tayar da iqama, kawai liman ya ce Allahu akbar, aka ce, "Ya Imam, me ya faru?" Aka ce, "Ai ba kalli gabas." Ce, "Wai, subhanallahi." Ko ba gane ba? To tension ne ya masa yawa. Rikicin duniya malam, ba wanda ba ita duniya da hidima, ba wanda ba ta taba, har limamai. Shi yasa za ka ga akwai masallacin da aka bar labari duk sallah sai limamin ya rafkanuwa, duk sallah sai ya yi me? Sai ya yi kabli ko ba. To dama wannan kar ka ga laifin kowa, laifin mamu ne. Ai da ka ga liman ya yi rafkanuwa yau, gobe ma ya ƙare yi, jibi ya ƙare, to kawai ka ɗauka akwai matsala. Abin da ya kamata mamu ko kwamitin masallaci ce, anya liman ko ba akwai matsala ba? Ko ba haka ba? Dole akwai abin da ke damunsa. To irin wa'innan suna cikin abubuwan da suke sa mutum dole ya samu mai, ya samu ruɗu da rafkanuwa. Akwai limamin da na sani a wani gari a Daura ma ne, ba zan faɗi sunan shi. Abokin mu yake ba mu labari, lokaci ne na kunci, irin shekara kaman 10 sha wani abu, lokacin ina Daura muna karatu. Wallahi yawaye gari babu kuɗi a hannunsa, yayi ta tunani, ba a yi kalaci ba gidansa.
Sai ya ce bari ya je, sai ya tuna wani ɗalibinsa can wata anguwa. Sai ya ce bari ya je wajen ɗalibinsa ya samo rance. Ya je kuwa ɗalibin nan ya bashi rancen 1,000, yana da provision shop ne. To malam yana da ₦50 lokacin da zai je wajen ɗalibinsa. Lokacin da aka aje shi sai ya ba ɗan acaɓa ₦50, ya ɗauki ₦30, ya ba shi 20, ya me ya sa aljihu. To shi kenan da liman ya samu 1,000, madadin ya ce fa ne ya gida, kai liman da karambani sai ya ce wai bari ya wuce masallaci. Aka wuce masallaci lokacin da ɗan acaɓa ya aje shi, tunda tafiyar bata kai tazarar ya bashi ₦30 ba, kamar makilan ₦10 ya kamata ya bashi a lokacin. To amma jin cewa ya samo ₦1,000, madadin ya fiddo 20 ya ba mutuminka, kawai bisa kuskure sai ya fiddo 1,000 sai ya bashi. Dan acaɓa ya ce aka makalaci a ba komai ba komai, tafi kawai na baka. Dan acaɓa ya ce to Allah saka da alkai. Ai sai da aka kira sallah, malam liman ya yi alwala ya shiga gaba, an tada iqama, ana cikin sallah har an yi raka'a ɗaya, an yi raka'a ta biyu, kawai sai ₦20 ta faɗo, ya yi sujuda. Kawai aka ji liman ya ce la shi kenan, 1,000 ce na bashi. Bai san yayi ba. Kai ko ai ko ni ne zan yi magana nan ne, wallahi na ga ba ƙoƙarin shi da bai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amma ya yi gobarar titi ko ma tunda cikin masallaci ne.
Ai wallahi ce man wasu mutane wallahi in dai ba wai ka je ka yi yan murya a wajen su ba, ba za su taɓa. Akwai mutanen da su ba su fahimtar wai kana cikin matsala.
A'a, ai wannan kaga dai ai an fahimta.
Wallahi akwai mutanen da ba su fahimta, su dole sai ka musu baro baro. Mutane kuma iri iri ne, akwai mutumin da duk yanayin da zai shiga bai iya magana. Kana ganin mutum wai ya dan wanke yadin sa ya kakkaɓe ya zo, kai kana ganin sa kamar bai da matsala. To irin wannan da yan uwa musulmi, abin da ake nufi duk wani abu na tunanin duniya mutum ya mai ya kauce masa, to shine abin da ake buƙata, khushu'i da tattara hankali a cikin sallah. Kuma alhamdulillah mun zo ƙarshen babin ko ƙarshen wayannan hadisai guda biyu nan ya kamata mu dasa aya. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullah.